محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya kasance mai ba da labari wa bayinsa akan abin da suke aikatawa a ranar tashin alkiyama. Muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya, shine ya ƙirƙiri halitta kuma shi ya fare ta kuma shi ya ƙware a cikinta. Shi ya halicci kowa da ikonsa, shi ke sarrafa al'amuran bayi da hikimarsa. Muna yi wa Allah godiya, shine dukkan wuyayen mutane, duk girman mai girma yana ƙasa da Allah. Duk wani abu mai wahala mai sauƙi ne a wajen Allah. Godiya ta tabbata gare shi wadda da umarninsa duk girgije da hadiri yake gudana. Tsarki ya tabbata gare shi almalikul wahhabu, mun gode masa, wanda tekuna da koguna ruwaye suke taimai tasbihi suna girmama shi. Duk wani ruwa da ka sani a duniya yana yi wa Allah tasbihi. Godiya mara iyaka ta tabbata gare shi Allah shi shi kadai, wanda duk wani dutse da ka sani a duniya yana yi mai tasbihi. Mun gode masa tabaraka wa ta'ala, ba mu isa mu gode masa yadda ya kamata ba. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzan tsira Muhammadu dan Abdullahi, ni'ima da Allah ya mana kyautatta, rahama da Allah ya gangaren mana da ita. Allah ya turo shi mai shiryarwa, mai bushara, mai gargaɗi, mai kira da izinin Allah. Annabi Muhammadu haske ne, fitila ne mai haskakawa sallallahu alaihi wasallama. Ya ku isar da manzanci, ya sauke amana, ya yi nasiha ga al'umma, ya yi jihadi har mutuwa ta zo masa. Allah ya ƙara masa girma, Allah ya ƙara masa sharafa, Allah ya ba shi ɗaukaka da shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa tashin alƙiyama. Yan uwana musulmi, huɗubar mu yau tana magana ne akan aya guda ɗaya a cikin suratu Hud, aya ta 108, da take magana akan 'yan wuta da 'yan aljanna. Gaba ɗaya huɗubar tana magana akan hanyar sa'ada. Zan yi ta maimaita sa'ada a cikin huɗubar, ina nufin samun rabauta da gidan aljanna da kwanciyar hankali na jin daɗin duniya, haƙiƙanin morewa duniya, haƙiƙanin morewa lahira. Sa'ada ita nake nufi, wanda ƙarshenta in ka mutu za ka samu gidan aljanna. Yaya ake samun gidan aljanna? Yaya ake samun sanyin rai da kwanciyar hankali a wannan rayuwa? Menene more rayuwa? Ai rayuwa baka more mata ba in baka mutu ka shiga aljanna ba. Allah ce wa ammal ladina su'idu, wanda suka rabauta, masu samun sa'ada, fa fil jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard. Suna cikin gidan aljanna, suna masu kaddara madawama a cikinta iya zaman sammai da ƙasai. Sai abin da Ubangijinka ya so, wata kyauta ce wanda ba abin yankewa ba, ba abin gutsurewa ba. ‘Yan wuta kuma suna cikin wuta wanda suka zamanto shakiyai. Amma alladhina shaqu fa fi nari lahum fiha zafirun wa shahiq. Masu shaƙawa, ‘yan aljanna masu sa'ada, ‘yan wuta shakiyai. In ka ji an ce shakiyi a shari'a, ana nufin ɗan wuta kenan. Da haka duk wanda ya rabauta yana aljanna. Ya Rab, Allah cikin baiwarka, Allah cikin taimakonka, Allah cikin luɗufinka, Allah cikin agajinka, Allah cikin tallafinka, Allah cikin bayarwanka. Allah baka gajiya da bayarwa, Allah baka raguwa don ka bayar, Allah baka karuwa don ka hana. Ubangiji kai mana arziki da shiga aljanna. Ya Allah ka sa mu yan aljanna ne. Allah ka sa mu ba rabon wuta ba ne. Ya ku yan uwana, sa'ada a wannan duniya, rabauta a wannan duniya, wallahi malam ko kafiri ai yana so ya rabauta ai. Kafiri wallahi baya son wahala, sai dai kawai bai kama hanyar da zai rabauta din ba ne. Amma in zaka bar shi a karan kansa wallahi baya son ya wahala. Daga cikin mutane akwai waɗanda suka ɗauki cewa sa'ada, jin daɗi da rabauta a cikin dukiya take, tara kuɗi. Yau in dai bai samu kuɗi ba gani yake shi kam shaki ne, gani yake ya gama asara. Akwai wanda suka yi kuskuren fahimta. Akwai wanda yake neman sa'ada da rabauta cikin samun matsayi a duniya da fawa da ƙarfi a duniya da mulki da sarauta a duniya, gani yake nan ne morewa, nan ne shaƙatawa, nan ne samun rabauta. La wallahi. Akwai wanda yake neman sa'ada a cikin neman shuhura, a san shi, in dai an san shi bukatarsa ta biya, ya gama rabauta. Akwai wanda yake neman sa'ada a cikin ɗanɗano da jin morewa rayuwar duniya da sha'awarta. Mutane dai sun sha bamban kala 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 wajen neman inda za su rabauta. Su a tsammanin su in sun samu wannan su fa sun rufe ƙofa. Amma al'amarin ba haka yake ba. Wani ya nemi sa'ada, ya nemi rabauta a cikin mulki. Bai da buri a duniyar nan irin ya samu mulki, kuma shi gani yake in ya samu mulki ya gama rabauta. Don haka duk abin da zai ya samu mulkin nan sai ya neme shi. Shi yasa suke kashe mutane, suke zubar da jini don su samu mulki, ko na siyasa ko na sarauta. Gashi nan muna gani a ido, ba sai mun buga misali ba. Don ya kashe mutum ba wani abu ba ne, don ya kawar da ɗan adam a bayan ƙasa don shi ya samu mulki ba wani abu ba ne. Nawa ne ya kashe, ba ɗaya ba ba biyu ba, don ya samu wata kujera da yake nema. Ya gama kashewa kuma Allah ya haramta masa. Wani kuma ya kashe ɗin ya samu, kuma Allah ya haramta masa jin daɗin mulkin. Har mutum ya gama shekarun da zai a cikin mulki yana cikin baƙin ciki da tashi hankali. In ka gan shi daga ganin sa ka san a ɗimauce yake. Wallahi wasu shugabannin kana ganin su ba su da nutsuwa, saboda Allah ya cire musu sakina, Allah ya cire musu nutsuwa, saboda sun bi haramtacciyar hanya wajen neman wannan mulkin. Kuma su a mafarkinsu sun ɗauka samun mulkin nan shine A da Z, shine ƙarshe. Suka kauce wa hanya. Da haka duk abin da ya mallaka, duk damar da yake da ita, zai iya ƙarawa don ya nemi wannan kujera da yake so. Allah gafarta wa 'yan siyasar mu marasa manufa. Allah kiyaye musulmi ya fada cikin wannan bala'i da wannan masifa, giyar san mulki da giyar neman mulki, ko a mutu ko a yi rai sai na yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Misali a cikin irin waɗannan masu mulki da suke kashe kowa, su kashe duk abin da za su kashe, ko dukiya ko ɗan adam, shugabansu jagoran shine Fir'auna, wanda lokacin da ya kai mulki ya yi kirari. Lokacin da Fir'auna ya hau kujerar mulki, Ƙur'ani ya ce wa nada Fir'aun fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Ƙur'ani ya ce Fir'auna ya kira a cikin mutanensa, yana mai ɗagawa, yana ji, yana nuna isa. Ya qaum, ya ko mutane na, ba ni nake mulkan Misra ba, ba ni ne shugaban Misra ba, ba ni ne jagoranta ba, ba Misra a ƙarƙashi na take ba.
Teku ma a ƙasa na take, ba ga ƙorama na gudana ƙarƙashi na ba. Malam Fir'auna zuwa ya je ya samu ruwa ya kafa kujerarsa ta mulki a ƙarƙashin kogin Nil yake mulkinsa. Ya ce ba ga ruwa na gudana ƙarƙashina ba. Malam Fir'auna da ya sha mulki ya sha mulki, ya ce ana rabbukumul a'la. Ka ji tsayar mulki. Ya ce ni ne Ubangijinku, ba wai Ubangiji kaɗai ba, ni ne Ubangijinku maɗaukaki. Kaga Ƙur'ani ya ce sabbisma rabbika al'a'la ko? To ya ce ana rabbukumul a'la. Kai ma a sujada ba cewa kake subhana rabbiyal a'la ba? Fir'auna ya ce to ni ne rabbukumul a'la. Malam giyar mulki kenan. Malam in mai mulki ya baki mulki ya sha mulki, in ya rufe idansa komai yana iya faɗa. Ba abin da ke controlling ɗinsa sai imani. Ya kamata masu mulkin mu su zama suna da alaƙa da malamai, suna da alaƙa da ilimi, suna sauraron wa'azi, saboda kada giyar mulki ta ɗauki mutum ya je ya faɗa kalmar da zai ridda ko ya rayuwa irin ta kafirci irin ta su Fir'auna. Malam ba abin da Fir'auna bai yi ba malam. Fir'auna malam saboda mulkinsa ba a shiga fadarsa da rukuyi ake shiga ko da sujada ko da rarrafe. Ka je wai ka ce za ka tinkari wai kujerar mulkin Fir'auna a tsaye haka, ba a zuwa a tsaye. Kowaye kai, na ce maka kowaye gini ya sa aka yi malam iya ganinka da ka zo iya fadan da ruku'i za ka shiga. Masu ƙananan ƙarfi da rarrafe ake shiga wurinsa, yana zaune yana buga mulki malam. Ka yi tafiya, ka yi tafiya, in ka gaji sai a buɗe maka wani guri sai ka tashi ka tsaya ka miƙe ko ka zauna. Haka za ka je gabansa. Yau ina Fir'auna yake? Aina huwa? Ina Fir'auna? Albishirinku, duk wani mulki da wani zai mulki, wallahi ba wanda ya sai mulki irin na Fir'auna. Amma yana ina yau? Daga ƙarshe a ruwa Allah ya halakar da shi, ruwa. Fir'auna bokayensa suka gaya masa cewa kai ranka ya daɗe, ka biya hankali, mun duba mun gano za a haifi wani yaro a garin nan, shine ajalin mulkinka, kuma shi zai ƙwace mulkin da sarautarka. Ya rage gare ka, ka san me za ka yi. Ya ce haka ne? Suka ce haka ne. Ya ce to duk wata mace da ta yi naƙuda ta haifi ɗa namiji a yanka shi kawai. Aka ɗebi shekaru, duk macen da ta haihu a Misra wallahi sai dai in dai ɗa namiji ne sai dai a yanka shi. Malam ya zubar da mutane bila adadin, sai dai a yanka a gullar da shi a cikin teku kawai. Sai da garin ya zama ƙarƙaf ba maza, sai shi sai masu masa mulki, masu masa fadanci suka ce to ranka ya daɗe, maza fa sun ƙare, mu ma kuma muna kan hanya za mu tafi, mata kuma ba za su iya da kai ba, to ya za a yi? Ya ce ya shawara. Ka ji fa shine Ubangiji amma yana neman shawara. Allah ya sauwaƙe. Suka ce ka rinka barin shekara ɗaya sai ka bar wanda aka haifa maza, shekara ɗaya ka yanka. A cikin shekarar da yake bari ɗin sai Allah ya wullo masa annabi Harun. Bai sani ba. Wata shekara da ake yankawa sai Allah ya kawo Annabi Musa. Mahaifiyarsa da ta haife shi ta san cewa za a yanka shi, sai ta ɗauke shi ta sa shi a akwati, ta jefa shi a cikin aliyam, cikin ruwa. Ta ce ya Allah ga kayan ka nan ka tsare shi, in na bashi Fir'auna zai yanka shi. Malam duba mulkin Allah da sarauta, dan Allah ya nuna ma yana sama da kowa. An jefar da Annabi Musa gudun kar a kashe shi. Kogin ya ƙi ya haɗiye shi, ya ƙi ya nitsar da shi. Yana tafiya akan ruwa, ruwa yana tafiya da shi yadda ka san an ɗora ƙwarya. Can yana kan kujerar mulkinsa sai ya hango wani akwati akan ruwa, sai ya ce a ɗauko masa wancan abun. Ana ɗaukowa ana kawowa, sai ce yau sun yi babban tsintuwa. Sai ce a yanka shi. Sai matarsa ta ce a'a, la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Malam duba mulkin Allah, duba in kana ganin kafi ƙarfin Allah, duba in kana kewayewa kana ganin Allah baya ganin ka, ko kana ganin mulkin ka da sarautar ka ya isa, duba inda Allah ya fitar da Annabi Musa. Malam Mata ta ce ya Fir'auna karka kashe shi, mu riƙe shi ɗa zai mana amfani. Aiko zai muku amfani. Wanda ya kawar da Fir'auna daga kan kujerar mulkinsa shi ya ciyar da shi. Fir'auna ya ciyar da Annabi Musa. Malam Annabi Musa a gidan Fir'auna ya ci ya sha ya girma, ya yi wasan yara, ya yi komai da komai, ya yi ta hawa kan Fir'auna, ya ta kama gemun Fir'auna tun yana ƙarami. Ai yana ɗagawa Allah ya ɗaga shi. Ba a je ko ina ba Allah ya mai da shi a matsayin manzo. Ya ce tafi izhaba ila fir'auna, je ka da kai da ɗan uwanka Haruna, yan uwan juna ne da Musa da Haruna, wa da ƙani ne. Ku tafi gidan da ka fito, je ka, je kai mai wa'azi. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa zance mai taushi, wataƙila zai ɗauki, zai yi tunani ko ya ji tsoron Allah. Suka je suka ce inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani isra'ila wala tu'adhibhum. Ya fir'auna, mu manzanni ne daga Ubangijinka. A'a, fir'aunan da yake cewa shi Allah ne, yau ga wani yana cewa Ubangijinka. Ha, sai ce damu akwai wani Allah ba ni ba? Suka ce daga Ubangijinka. Kala faman rabbukuma ya Musa? Fir'auna ya ce kai Musa da kai da Haruna, waye wannan ubangijin naku? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Suka ce Allah mu shine wanda ya halicci komai kuma shine mai shiryarwa. Fir'auna ya ce to dama akwai wani Allah ba ni ba? Yana wautar da hankalin mabiya, ya fa san akwai Allah, ya sani. Malam haka aka yi ta bugawa. Fir'auna sai da ta kai ga ya ce sai ya kashe Annabi Musa, sai ya kashe mabiya Annabi Musa, sai ya yi maganin Annabi Musa. Allah ya ba Annabi Musa kariya. Daga ƙarshe a neman halakar da Annabi Musa ɗin, ya kama hanya ya gudu ya fita. Allah ya ce ya fita daga Misra da shi da mabiyansa. Ya ce ɗauki sandanka ka daki teku ta fashe gida biyu, za a buɗe maka hanya kamar kwalta, kamar titi, kamar birji, ka wuce da kai da mutanenka. Tekun aiko wani abu sai aikin mai kun fa ya kun. Ya daki teku da sandarsa sai ta ɓare gida biyu, ta tsaya kat, sai ga hanya. Ya wuce da dokinsa da shi da mutane. Fir'auna kawai sai ya biyo shi. Har mutanen Annabi Musa suna ce da shi qala inna lamudrakun. Qalu suka ce inna lamudrakun. Mutanen Musa suka ce za a riske mu fa, ya Musa ga Fir'auna ya tafo fa da dawakinsa da shi da sojojinsa za su kama mu. Musa ce qala kalla inna mai rabbi sayahdin. Kalla, bai zai taba yiwa ba, Ubangiji na yana tare da ni kuma wallahi zai shiryar da ni. Daman ba ya ce muku rabbuna alladhi ata kulla shay'in khalqahu thumma hada ba, ya ce to sayahdini. Haka Fir'auna ya biyo. Ka san Fir'auna da shakkiyanci, da ya zo bakin ruwan nan sai ya ce wa mutanensa kun ga teku ta buɗe saboda ni ko? Kun ga na buɗe teku ko? Kuma Allah ya riƙe ta jarrabawa, ya buɗe masa tekun sai da suka gama shiga gaba ɗaya. Annabi Musa kuma ya kusa tsallakawa, yana bin Annabi Musa. Annabi Musa yana tafiya da mutane, yana bin sa, yana cewa sai mun kamo su yau, sai na gama da Musa yau, ga teku ma na tsaye da ita. Kaga fa Allah ne ya buɗe tekun saboda Annabi Musa, amma Fir'auna yake da Awal shine Allah shi ya tsaye da ruwan nan. Ashe ajalin sai ne ya zo da shi da wanda suka bi shi. Sai da Annabi Musa ya tsallaka tekun, sai Allah ya ce wa da ruwa ki dawo, ruwa dawo inda kake, teku ki dawo inda take. Pap! Sai ruwa zo, sai igiyar ruwa ya murɗe wuyan Fir'auna. Kawai sai Fir'auna ya buɗe baki ya ce qala amantu, na yi imani billadhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Oh, na yi imani da abin da banu Isra'ila suka yi imani. Ka ji shi fa nan Allah. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sai yanzu kayi sako, kayi barna, kana cikin mabarnata a bayan ƙasa. To fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Za mu buga misali ka zama aya ga wanda suka biyo bayanka akan mutuwarka. Ya ci ƙasa, ya ci taɓo, ya sha ruwa, ya kumbura. Allah ya tsare gangan jikin dan waɗanda za su biyo bayansa su zo su gani su ɗau izina. Yanzu wannan kisar bata isa izina ba ga duk wani wanda yake ji da mulki da sarauta, Yana ganin ya isa zai abin da ya ga dama. Ana tunatar da kai Allah kana cewa ana faɗa da kai. Ana gaya maka Allah kana cewa ana faɗa da kujerarka, kujerarka ta banza, kujerarka ta kai ta Fir'auna. Kai ka san Allah, in ana maganar Allah ana maganar kujerar wani, in ana maganar Allah ana maganar matsayin wani, in ana maganar Allah ana maganar jiniyar wani, in ana maganar Allah ana maganar wane. Wa yake magana bayan Allah yana magana? Ka nutsu. Fir'auna ya je ƙarshe, ya je ƙar. Annabi Musa ya zo shimfiɗa daula Islamiyya. To haka abin yake da jiya da yau. Duk wanda ya faɗa da Allah ya faɗa da musulunci, ko a ɓoye ko a bayyane, wallahi tallahi sai musulunci ya ga bayan shi. Idan mutum bai sani bai karanta tarihi. Kama kara kana ɓata kanka lokaci, za mu yi maganin su, za mu yi kaza. Ka yi in kashewa za ka yi ka kashe, Allah zai tsiro da wasu. Fir'auna mutum nawa ya kashe? Ka ji shi garin gaba ɗaya ma ƙasar duk wanda aka haifa ɗa namiji yanka shi yake yi, amma ya hana ya fidda Annabi Musa. Wane mutum? To daga cikin waɗanda suke ganin samun mulki da sarauta da kujera ita ce iyaka, ita ce Z, ita ce ƙarshe, akwai Fir'auna. Ya ishe mu ɗauki izina. Wasu kuma suna ɗaukan mulki jin daɗi da morewa yana cikin samun kuɗi ne. Suka zubar da rayuka, suka kakkashe mutane, duk abu mai tsada suka mai da shi mai arha kawai don su tara dukiya. Mala akwai wanda in ya zo neman kuɗi komi zai iya yi. Wani ya ce in dai zai samu kuɗi ba abin da ba zai yi ba. Akaramakallahu, an mana fatawa. Ni ɗin nan wani ya min fatawa ya kira ni, ya ce shi da abokinsa sun je wajen wani boka akan ya ba su hanyar neman kuɗi. Ka duba wannan al'umma ta Annabi Muhammad, har yanzu akwai mai imani da boka. Wai a je wajen boka ana neman a samu kuɗi. Bokan ya ce akwai wahala. Suka ce a gaya musu ko ne in dai ɗan adam yana iya za su yi. Ya ce to kowannen ku ga abin da muka bashi na laƙani ya je ya zina da uwarsa. Kowane ɗaya a cikin ku ya je ya danne uwarsa ya kwanta da ita. Suka tafi suka ce za a yi. In an yi za a samu kuɗi. Ya ce ƙwarai kuwa. Haka ya tafi. Ɗayan ya tafi ya je ya gwada ya gwada, ya tinkari tsohuwan nan tana kwance, ce kai! Allah ya tarfawa garin sa nono, ya ce kai! Uwa ta ce wannan in kwanta da ita. Ya juya ya je ya dawo, ya je ya dawo, bai iya ba. Wallahi ɗayan malam da ya je da ƙarfi sai da ya danne tsohuwan nan ya sadu da ita. Tana wane ni ce, wane ni ce, wane ni ce, ya rufe idan sai da ya kwanta da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda tsafi, saboda sihiri, malam boka a cikin al'umma bai yi ba. Boka mafi sharrin mutane kenan a cikin al'umma. Sharrin boka ya fi sharrin ɗan fashi da makami. Amma abun bakin ciki irin waɗannan bokayen su ne limaman masallatai a wasu wuraren. Boka, tantirin boka sai ga shine limami na kam salawat a wata unguwa, kuma an san boka ne. Boka shi yake wa mutane sallar gawa a wasu unguwanni. Boka ne, amma shi yake wucewa gaban gawarku ya mata sallah ku bi shi, saboda ba ku da aƙida. Ya laita qaumi ya'lamun, ya laita qaumi ya'lamun. To daga cikin waɗanda suka mai da dukiya ita ce uwa uba. Kissa ta biyu akan samun jin daɗi, su ƙarshen rayuwa da jin daɗin rayuwa su a wajensu shine su samu kuɗi, shine Ƙaruna. Allah ya ce inna Ƙaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim. Ka duba inda Allah ya jarraba Annabi Musa, ya jarrabe shi da Fir'auna a wajen neman mulki, ya jarrabe shi da Ƙaruna a wajen neman kuɗi da dukiya. Ina masu neman kuɗi da dukiya ko a mutu ko a rayu? Ina masu neman kuɗi da dukiya a wannan zamani cewa duk inda za a ce an tara kuɗi? Ga Ƙaruna cikin mutanen Annabi Musa ne, yayi girman kai ya nuna isa. Allah ya ce wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati id qala lahu qaumuhu la tafrah. Dukiyar Ƙaruna kawai, ƙarci madaka dawa idan suka sunkuya ƙarci iya ganinka, wallahi ba su isa su ɗauki makullan ba, makullan kawai, makullan ba isa a ɗauka ba.
Makullan suto suto ɗin dukiyar Ƙaruna. Malam, an yi wannan ɗan adam ɗin a wannan duniyar da kuke gani, wannan duniyar ba wata ba. Malam, malamai da na soro in sun zo mana bayanin dukiyar Ƙaruna ba sa iya faɗa da harshe, sai su ce kowa ya rufe kunnensa haka, ya ɗora hannunsa ya toshe kunnensa guda biyu, zaka ji gum, sai su ce ƙarar dukiyar Ƙaruna kenan. Shine iya misalin da za a gaya masa, saboda ba ai wani mai kuɗi da zaka tsaya kai Ƙaruna ba. Har wasu suke cewa ka ina ma da an bamu irin abin da aka bawa Ƙaruna, lalle Ƙaruna yana da babban rabo. Annan Musa da mutanen kirki suka ce wailakum kaitanku sawabullahi khair, ladan Allah shi yafi muku alkhairi, ba wannan tarin dukiyar ta banza ba, dukiyar haram. Me amfanin dukiya ta haram? Me amfanin dukiya ta sata? Me amfanin dukiya ta zalunci? Mutum ya tsuguna yana tara dukiya ta haram, ka gina, ka ajiye, ka tafi, ka je, ka dawo. Duk tsiyarka inda za ka kwanta bai wuce faɗin teburin nan ba, duk abin da ka tara a duniya. Duk tsiyarka in ka mutu a ƙasa za a mai da kai, wani rami za a mai da kai, ko shimfiɗa ba a yi, ko tabarma ba a sawa. Duk dukiyarka ko kafir ba za a sama ko katifa ba. Duk wadatar da ka samu, motar da kake tukawa wurin mutum ɗaya ne, kai nan ɗin ne dai za ka zauna. In kai ƙaton ɗaki ya kai masallacin nan, duk tsiyarka dai iya wurin mutum ɗaya ne dai, diya daidai gidan gurin kabarinka shine gurin kwanciyarka. Wannan bai ishe ka wa'azi ba. Faɗin kabarinka faɗin inda za ka zauna. To me a ciki? In ci ne, ba dai wannan bakin ba ne, talakan da bai da komai ma yana ci. Wani ya ci mai zaƙi, mai ɗanɗano, mai daɗi, wani ya ci marar daɗi. Me ake buƙata? Duk abin da ya shiga ciki ma wari yake ya zama kashi ba. Wani ya ci naman kaza da abinci mai kyau, wani an shirga masa ɗumamansa da tuwon dawa da miyarsa da kuka da yajin daddawa, ya ci ya cika cikinsa ya ƙoshi. Inda za a je wajen likita a auna lafiya kuma ya mafi ka lafiya, shi mai cin tuwon dawan da miyar kuka. Duka dai ba ƙoshi ba ne. Wani ya hau motar naira miliyan 500, wani kuma ya je tasha ya ba da kuɗinsa ya hau motar haya. Wancan ya tafi Kano, shi ma kuma ya isa Kano. Kamar yadda ka isa da ta motar 500, shi kuma ya isa Kano da motar da ya hau ya ba da 1000. Me da ya buƙatar maji haji ba sallah ba? Ba Kano ake zuwa ba, kai ma ka je. Wani ya gina gidan miliyan 1000, wani kuma ya gina gidan kara, sunansa gida, shi ma wannan sunansa gida. Ba dai buƙata a shiga a rufe kai a kwanta ba, to shi ma ya rufe kansa ya kwanta, to me a ciki? Wani ya saka riga ta naira 100,000 kaza, wani kuma ya saka alawayo, ya saka yadin naira 250, sunanta riga, sunan wannan riga. Ƙarshen ta dai tsumma ce, wannan tsumma, wannan tsumma, duka ƙarshen ta gaba ɗaya mai lalacewa za ta yi. To me a ciki? Wani ya saka hular kaza, wani ya saka hula mai arha. Malam, duk abin da Allah ya ba mai kuɗi, kai ma talaka ya baka, tunani ne baka yi kawai. To me a cikin wannan duniyar? Me ke cikin kashi balantana a girbe shi? Shi yasa Ali bin Abi Talib ya ce ya duniya gurri ghairi, ya duniya ki rudi wani ba ni ba, wani za ki ruɗa ba ni ba, ni na fi ƙarfin ki, in ji Aliyu bin Abi Talib. Wato wanda ya fahimci duniya ya huta. Wani ya cika bankuna da kuɗi da miliyoyin kuɗi, wani kuma sai ya fita yake zuwa ya nemo iyakacin amfanin kuɗi dai biyan buƙata ko. To ya fita ya je ya yi da ko ya biya buƙatar gidansa, wani kuma ya tara su a banki. In ya je kiyama sai talaka ya wuce, talaka dubu sai sun wuce sun tafi aljanna. Kai kuma ko da kayi abin kirki sai an tsaya ana maka lissafi, don duk kwaban da ka tara sai an tambaye ka ta ina ka shigar da shi, ta ina ya fita. To me a ciki? Ka tara, ka tara, ka tara, baka gina masallaci ba, baka gina makaranta ba, baka taimaki marayu ba, baka ba wa talakawan kusa da kai ba, baka taimaki iyayenka ba, baka taimaki danginka ba. Kana cikin wadata, yan uwanka suna cikin talauci. Kana cikin rufin asiri, danginka na kusa da kai suna cikin bala'i. Ka faɗi kwatsam ka mutu, matarka ta gaji da ƙananan yaranka. Wani ya zo ya aure matarka, bai kai rabin rabinka ba ya aure ta, ya hau motar da kake hawa ya lale ta a gari, ya shiga motar da kake shiga, ya shiga gidan da kake abin nan, gadon da kake kwanciya da wannan matar. Wani za ta zo ba za ta maka kara ba, na rantse da Allah in ka mutu matarka duk kuɗin da ka tara ba za ta maka kara ba, sai ta auro wani.
Ya zo i kwanta da ita a gadon da kake kwanciya da ita, a yi mata guda ma lokacin ɗaure, bayan kana kabari ana dukanka, ana mata ayi. Ba haka ba ne? Hiya duniya aqallu min alqalili wa ashiquha adallu min ad-dalili. Duk abin da ka tara, malamai suka ce in zaka shigo duniya dama haka kake shigowa da dunkulallen hannu. Kun san me ake nufi da jariri? Wallahi sai mun tara, duk bala'i sai mun tara. Shine ai jariri kake gani ya shigo da hannu a dunkule ai. Amma duk wanda ya zo mutuwa kaga haka yake tafiya, sai ga hannunsa ya buɗe. Abinda na tara gashi nan na tafi na bari. Ka zo da dunkulallen hannu da niyan tarawa, ka zo tafiya ka bar shi a buɗe. Ita ce fa duniyar. Akwai abin da ya fi ciwo ka gama wahalar tara duniya, ka tara dukiya, wani ya zo ya gaje gidanka, baka da aji ɗaya da ka gina. Wallahi an kawo min kes ɗin wasu yara, malam, ubansu mai mugun kuɗi, kuɗi na fita hankali, mutuwa ta zo masa bai shirya ba. Ka ji da kyau in kana da kuɗi, ka ji da kyau, watakila sai ya same ka. Malam bai gina aji ba, bai gina masallaci ba, bai gina islamiyya ba, bai taimaki maraya ba, kwazam ya faɗi ya mutu, ya bar kuɗi na fitar hankali. Abokanansa masu hankali suka zo suka ce, kai, wane fa an yi kuskure, bai san zai mutu ba wallahi, kuma ya tafi. Bari mu yi mu samu ƴaƴansa mu gaya musu a maza a je ƙauye kaza, gari kaza, a gina wani ka ta fara masallacin juma'a, a bar masa sadaka jariya, ko ya samu akawun ɗinsa ya rinka tafiya. Dan wallahi a iya sanin mu ko aji ɗaya bai taɓa ginawa ba, baya ba da taimakon addini. Kuɗinsa yana kashe su a wani wuri, amma duk abin da aka zo na addini baya ba da kuɗinsa. Kuma wallahi tallahi a cikin masu kuɗin mu akwai masu wannan ɗabi'ar. Taransa baya tafiya masallaci, kwabo baya ba da aikin da'awa, baya taimakon Allah shi a cikin kuɗinsa, amma fa yana son Allah ya bashi. Malam kawai ya faɗi ya mutu. Aka je aka yi mitin da 'ya'yansa. Ka san me suka ce? Mu za a gaya shi a gina wani masallaci. Suna zazzare ido. Babban ɗan yana cewa mu za ku gaya wa a gina mai masallaci, inda yana son masallacin da bai gina ba, ku ba mu kuɗin mu kawai. Ce wallahi ba za mu gina ba. Duk wanda ya taba mu ya taba mana kuɗin mu, wallahi za mu je kotu, za mu tafi da shi. Suka yi mitin suka ce yanzu ko ba za ku gina ubanku masallacin juma'a ba ya bar muku wannan dukiyar? Ga kadarori, ga kamfanoni, masallacin juma'a ɗaya abin da babanku zai rinka samu. Suka ce ai da yana so da ya gina, tunda bai gina ba baya so ne, da haka mu kuɗi ya zama namu, ya yi tafiyarsa. Wallahi abin da ya faru kenan. Yanzu bai ishe ka wa'azi ba, har yanzu baka gamsu ba, Alhaji, har yanzu baka gane ba, zaman jira kake yi. Kun yi alƙawari ne da mala'ikan mutuwa, sai gobe zai ɗauke ka ko jibi ko gata. Ka je kai aikin alheri, kar ka saurari kowa. La dara lil mar'i qabla al maut yaskunuha illa allati banaha, illa allati qabla al maut baniha, ba'da al maut yaskunuha illa allati qabla al maut baniha. Fa in banaha bi khairin taba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Baka da wani gida da zaka samu a kiyama ka more masa sai gidan da ka gina shi a yanzu kana raye. Lahirarka a nan kake gina gidanka, wallahi tallahi. Duk wanda ya samu kwabo ko taro, yana mulki ko sarauta ko dukiya, bai sayi aljanna da dukiyar da Allah ya bashi ba, ya asara ba karama ba. Malam Karuna da ya sha kuɗi, ya sha kuɗi, da aka zo ana mai magana, annabi Musa yana mai magana, sai ce ni za a zo ana yawa magana a ce na yi kaza, na yi kaza? Inna ma utituhu ala ilmin indi. Wannan ilimi na ne bani wannan kuɗin, ilimi na ne. Allah ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardha fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wama kana min al-muntasirin. Allah ya gama da Karuna. Wanda ya rufe idan sai ya ce dukiya zai tara shine kwanciyar hankali. Ga tarihin Karuna. Daɗin dukiya idan ka tara ta, ka neme ta da gaske, kuma ka gina lahirarka da ita. Duk inda ake neman taimako na taimakawa Allah ka bayar, ka yi wa kanka aikin alheri. Kana cewa ‘ya'ya ‘ya'ya, kai ubanka nawa ya ajiye ma? Mu dole ka tara ‘ya'ya kadarori dole. Kai naka uban nawa ya bar maka? Ta kala rawi, Allah ji kansa, ya ce wallahi babana gora kawai ya tafi ya bar mu. Ya ce wata gora ce ita ce ba abin da ya bar mu wallahi, in ji kala rawi, Allah ya masa rahama. Kuma gaskiya ya faɗa. Da haka ya koyan uwana, imani da Allah da imani da manzan Allah da son Allah da son manzan Allah, wannan shine ake samun babban rabo, da shi ake samun aljanna. Kafiri bai da sa'ada, la khalaqa lahum fil akhirah. Qur'ani ya ce kafiri bai da rabo a lahira.
Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Umar Ibn al-Khattab ya ce wallahi ban damu ba duk inda Allah ya dora ni, a cikin talauci ko a cikin wadata, abin hawan talauci ya dora ni akai ko abin hawan wadata. Yace fa in kana faqrun, in Allah ya jarabe ni da talauci a wannan rayuwar duniya, fa sabrun wa ajrun, zan yi haƙuri kuma zan samu lada. Yace wa in kana ghinan, in kuma wadata Allah ya bani, ya ce fa shukrun wa ajrun, zan yi wa Allah godiya. Kun san shukur, ka gode wa Allah kuma ka yi aiki da abin da Allah ya baka. Yace duk riba ce ni gare ni. Bilal ibn Abi Rabah, ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, mutumin da ya ɗanɗani imani shi kam a harshensa. Malam Bilal ya sha wahala, amma yau ga sunan Bilal ba a manta da shi ba. Amma Bilal ya sha wahala. Bilal malam samunsa aka yi a tsananin zafin rana a Makka, suke ajiye cikin duwatsu suna jansa a ƙasa, dutse. Malam kar a ɗora ka akan dutse lokacin da ake zafin rana. Je ka Makka ka ga yadda ake zabga zafin rana, ba daɗi. Malam Bilal ya kai ga ana tara yashi, in ka shiga cikin yashi lokacin zafi ba daɗi, to ta fuska suke jan ƙafafuwansa, sai fuskarsa ta rinka jan ƙasa yana ahadun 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 ahadun. Wannan bai hana shi imani da Allah ba. Kun san me? Suka ce yanzu ƙarfin imanin Bilal ya kai ga zafin ranar ma baya ji. Lokacin da ake masa azaban Allah kawai yake tunawa, yake kiran ahadun ahadun. Sa'id bin al-Musayyab, shugaban tabi'ai, imamul Kabiru, jagora a sunna. Sa'id ibn al-Musayyab in baka san shi ba, yana cikin manya-manyan bayan Allah a duniya, kuma yana cikin manya-manyan bayan Allah masu ibada. In an zo maganar ibada, mutum ne mai bautar Allah. Wato saboda bautar Allah, Sa'id bin al-Musayyabi malam a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zama ya ta karatun Qur'ani yana tafasa kuka kuka kuka. Mutum ne mai yawan kuka. Saboda tsabar yawan kukansa a masallacin Annabi malam sai da idansa ɗaya ya makance. Ba ciwo ba ne wallahi, zuban hawaye ne, kuka ne da murje idan kawai. In ya buɗe Qur'ani bai abin da yake sai da ya ta kuka. Da ya makance sai suka ce da shi, almajiran suka ce mu fita da kai mu je da kai Aqiq, wata gona ce mai koren shuka a Madina. Suka ce watakila in ka je kaga koren abu kaga ciyawa idan naka ko ya dawo. Daga nan ne masana suka ce duk wanda yake da raunin ido to ya samu green area yana kallo. Duk wanda yake da alamar idansa yana da rauni to a shuka masa yan bishiyoyi ko dan fulawa a ƙofar ɗakinsa, kullum ya fita yana gani. Ganin koren abu yana ƙara wa ido ƙarfi, kuma za ga ido yana so ya kalli koren abu. Koren abu sha'awa ne ga ido, abun wato ido baya kyamar koren abu. Mu tafi da kai mu je ka ga gona ko idan ka ya dawo. Yace tab, so kuke ku fitar da ni daga masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Sallah a masallacin Annabi daidai take da sallah 1000 a wani masallaci wanda ba shi ba, sai ku kai ni don saboda ido na ya makance daga zuwa gonar aƙiƙin je in rasa sallah masallacin Annabi? Yace wallahi ba za ni ba. Yace ni yanzu ba abin da ya saura mun a duniya ai in ji daɗin sa in banda wannan kukan. Wannan kukan na tuna Allah ne ta kuka shine daɗi na, yafi mun naman kaza, yafi mun duk wani abu mai daɗi. In tuna Allah ne kuka sai in ji daɗi kawai. Sannan kuma in yi tafiya a cikin duhu, in tsatsallaka macizai, in tsallaka duwatsu, in tafi masallacin Annabi in sallah asubahi, ga bala'in sanyi, shi ya saura mun. La wallah, wallahi ba zan fita ba, wallahi ba zan bar masallacin nan ba. Yace ina so in shaida muku alhamdulillahi, shekara 40 yau ina lissafa shekara 40 kabbara harama a masallacin Annabi ba ta taɓa kuɓuce mun ba, shekara 40. Yace kuma shekara 40 ban taɓa ganin ƙeyar wani a masallaci ba in ba ƙeyar liman ba, ba wanda yake riga na zuwa bayan liman shekara 40. Aka ce lokacin da aka yi rikicin kaza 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 fa, ya ce ina cikin masallaci, ina bayan fila, ina na ɓuya, ina bayan amudi, ban bar masallaci ba. Waye wannan? Sa'id bin al-Musayyabi. Ka rubuta ka aji, yana cikin masu bautar Allah a duk duniya. In ana buga misalin masu bautar Allah akwai Sa'id bin al-Musayyabi.
Yau ina waɗannan mutanen da muke da su a irin wannan zamani? Waye yau a cikinmu ake buga misali a cewa ne mai bautar Allah ne? Allah ya yarda da shi. Mutum ne wanda yake ya raya kunnensa da son jin kiran sallah. Allah ya yarda da shi. Yana son ya ji kiran sallah. Wata rana lokacin da ya zo zai mutu, kawai sai aka zo ana karanta masa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yana cikin buga-bugan mutuwa fa. Kawai sai aka ga ya ce ku zaunar da ni, ku zaunar da ni. Suka ce subhanallah, alamun ka fa mutuwa za ka yi. Ya ce subhanallah, ana karanta hadisin annabi, ni kuma wai ina kwance a gado, ni ɗinwa, ku tashe ni da Allah. Ba zai iya tashi ba fa, ce ke ku tashe ni saboda ƙarfin imani. Suka ce ba za ka iya zama ba, ya ce ku jingina ni, so nake yi in mutu ina jin hadisin annabi. Wallahi haka suka ɗaga Sa'id bin Musayyab, suna ɗaga shi da suka jinginar da shi kawai sai ya mutu. A haka ya mutu ana karanta hadisin annabi. Malam kaji bayan Allah ko? To anan ake samun rabautar. Wannan shine morewa duniya, mutuwa da kyakkyawan tarihi, ka bar abu mai kyau. Hanyar samun rabauta da aljanna shine aikata aikin alheri, da shine mutum zai samu kusanci da Allah tabaraka wa ta'ala. Wata rana Hafiz ibn Hajar al-Asqalani ya fita irin yawon shakatawa da motsa jiki. Salaf magabata na ƙwarai mutum yakan tafi da kafa kawai sai rinka zagaya, shine nuzha. Kai ma ya halatta kai, kana zaune ko tsufa ko gajiya, wata ranka fita kawai cikin unguwa kana tattakawa, ba wanda ka je wani guri ba, ka zagaya kawai. Wannan yana taimaka ya rage mutum tension, ya rage masa damuwa, ya dan ga yara suna wasa, ya ga gari, ya ga sauransu. Shi ma ya fita haka. Wallahi yana fita malam sai haɗu da yan fashi da makami, suka kame shi, suna so su ƙwace abin da ke hannunsa kuma su kashe shi. Sai shi ku bari zan yi alwala kafin ku kashe ni. Bayan sun karɓe abin da ke hannunsa, daman me yake hannunsa ba komai. To amma mugaye an fashi ne a wannan lokacin, kisa suke. Sai alwala, yana gama alwala sai suka ga ya kama sallah. Suna tsaye suna jiran sa malam, sai wancan ya fita sai ya gudu, wancan sai ya fita sai ya gudu, wancan sai ya fita sai ya gudu. Duk yan fashin nan suka gudu daga kama sallah. Malam idan ka haɗu da abokin gaba, babban abin da za ka yi cikin taimakon Allah, na farko zai taimake ka ka mutu da imani, kuma zai jefa tsoro a zuciyar abokin gaban nan. Kama sallah nafila, kashe ka za su yi, Allahu akbar, su harbe ka kana sallah. Ko baka da alwala, buga taimama, faf ka buga hannunka ka karkade ka shafa hannu da fuska, Allahu akbar, su kashe ka kana sallah. Za ka sha mamakin abin da Allah zai. In sun kashe ka, ka yi shahada. Wataƙila kuma wannan abin ya sa su ƙyale ka. Almajiran suka ce ya muka ga ka gudu ka kama sallah? Yaya ka kama yin sallah daga ganin barayi? Sai shi kai ba ku gane Qur'ani ne ba? Allah ce wasta'inu bis sabri was sala ba wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ai shine wuridin ai. Ai na nemi taimakon Allah ne da haƙuri da kuma yin sallah. Ba ni da abin da zan yi illa in miƙa kaina ga Allah. Allahu akbar. Daga cikin abin da zai sauƙaƙa maka ya ba kwanciyar hankali, ya yaye maka baƙin ciki da damuwa, bayar da sadaka, taimakon mutane. Malam an ruwaito mana magabatanmu da yawa ciwo ne yake samun su, billahi azim ba su sha magani ba sai su yi ta sadaka kawai, sai Allah ya yi musu ciwo. Talauci ya dame shi, ciwo ya same shi, kawai sai ya tawassuli, sai ya je ta sadaka, fa tasaddaqu, kuma Allah ya yi musu ciwon saboda wannan albarkacin sadakan da suka yi. Shi yasa rowa a musulunci abin ƙi ne. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga daɗaɗa tsarkakan abin da kuka nema kuka samu muka baku, da abin da muka fitar muku a bayan ƙasa kuka noma. Kar ku ɗauki mummunan abu ku bayar, ku ba da mai kyau. Yadda da ƙaddara yana cikin rabauta. Ka yadda duk abin da ya same ka na farin ciki Allah ne, duk abin da ya same ka na baƙin ciki Allah ne. Urwa ibn Zubair, ai kun san Urwa, Urwatu ibn Zubair, shi kuma shi ma mutum ne wanda yake mai bautar Allah, mutum ne mai gudun duniya. Urwa yana cikin malamai a duniya, Urwa yana cikin fuqaha'u as-sab'a, masana wanda Imam Malik yana ji da su, yana irga cikin fuqaha'u as-sab'a. Wata rana yayi ciwo, ya rashin lafiya, ciwon ya kama sai an yanke kafarsa tun daga cinye harkar. Urwa Da suka zo suka ce to ba mu da abin da za mu cire maka ciwon yanke kafarka, kuma ba mu da abin da za mu yi, dole sai an yanke kafarka. A lokacin ba a kai zamanin da za a samu abin da zai yi a pain reliever ba. Suka ce to kawai abin da za mu yi maka guda ɗaya, muna so mu baka kofi na giya, ka sha giya ka bugu, hankalinka ya tafi, sai mu gutsure kafar, larura ce. Urwa ce wallahi wallahi ba zan taɓa tafiyar da hankalin da Allah ya bani, ina da hankalina in sha giya in fita daga hayyacina saboda za a yi wani magani? A'a, idan kuna so ku mun aiki ba tare da kun samu matsala ba, ku banni in na kama sallan nafila da daddare ku zo ku yanke ta. Lokacin da za ku yanke ban san kun yanke ba, saboda ni a lokacin ni da Allah ne muke ganawa. Malam kaji khushu'i, kaji khushu'i, khushu'in magabata ya kai ga mutum ya zo yana sallah ana sare kafarsa za a yanke ta, saboda tsabar imani ya gamu da Allah baya ma jin abin da ake yi. Malam haka aka yana sallah suka zo za su yanke mai kafa, suka kama yanke kafan nan yana cikin sallah, wallahi bai hana su ba, kawai dai suna cikin yankewan sai ya faɗi ya suma. Malam sai da ya kwana bai tashi ba. Urwa kwana yayi ne ya kwana yana sume, ana cewa ya mutu. Yana farkawa suka ce sannu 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 sannu, muna maka jaje, muna maka ta'aziyar kafarka mun cire ta. Sannan kuma a lokacin malam Allah ya jarrabe shi ɗansa ya mutu kuma du yana cikin wannan sumar, muna muka kuma jaje da ta'aziyar mutuwar ɗanka. Da ya farka sai ya ɗaga idansa sama ya gan shi a duniya, ya ce Allahumma lakal hamdu. Urwa ya ce ya Allah na gode maka, in kunta akhasta faqad a'tait, idan har ka cire min kafata ai daman ka bani, nawa ka bani dan ka karɓi kafa kawai. Malam kaji ibadullah, kaji auliya'ullah, wannan su ne waliyai na haƙiƙa, su ya kamata a rinka koyawa yara, su ne waliyai. Yace in ka karɓe kafata ya Allah ai ka bani abubuwa da yawa, dan ka karɓi kafata a cikin bai wanda kamun me a ciki. Wa in kunta ibtalaita faqad afait, idan har ka jarabe ni ya Allah, sau nawa kana bani lafiya, ba zan irga shekarun da ne ina cikin lafiya ba, dan yanzu ka dora mun ciwo. Malam haka ake so ka rinka gaya wa Allah in ya jarrabe ka da wani ciwo, ka ce Allah na gode maka, ai da ka bani lafiya, dan yanzu ka dora mun rashin lafiya, ka bani haƙuri, ka bani maganin da zan sha, kuma ka bani ikon bauta maka ya Allah. Ba komai ya Allah abin da ka dora mun kenan. Ga yawa ƴaƴanka, ga yawa danginka, ba komai, ai da ya bamu lafiya, dan yanzu ya dora mana ciwo ba mu warke ba, babu damuwa. Ka ji imani. Yace ƴaƴa ko ka bani ƴaƴa har huɗu, Urwa ƴaƴansa huɗu, a cikin huɗu ka ɗauki guda ɗaya, me a ciki ka bar mun guda uku? Yace kafar da ka bani, kai da ka bani atraf guda huɗu, hannu ɗaya, hannu na biyu, kafa ɗaya, uku, kafa ɗaya, huɗu, huɗu fa ka bani, sai ka cire kafa ɗaya, to meye damuwa ta a ciki dan ka ɗauki ɗarafan wahida? Yace falakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da rida. A ƙarshe Imran bin Husaini ɗaya ne daga cikin sahabbai, malam sai da ya yi rashin lafiya shekara 30. Kaga kai yanzu rashin lafiyan ka wataƙila shekara 2 ne, shekara 5 ne, shekara kaza ne. Ka rubuta ka ajiye, Imrana ɗan Husaini shekararsa 30 yana ciwo, kullum a ɗaga a sauke, amma wallahi bai taɓa kaiwa Allah kuka ba, bai taɓa raki ba. Shi fa ya yarda da abin da Allah ya kaddara mai, haka ake so. Arrida bil qada'i wal qadar kenan. Bai taɓa yin kuka wai yana jin baƙin ciki wai dan Allah ya ɗora mai ciwo, bai taɓa yi ba shekara 30. Imran bin Husaini in baka san shi ba malam, shine mutumin da mala'iku suna zuwa suna musafaha da shi. Kaji ƙarshen walittaka dai ko malam. Abun mamaki, duk yan bid'a sun ɓoye waɗannan sahabban, ba za ka ji su ana labarin su ba a filin maulidi, ana bayanin waliyai, ba za ka ji ba. Yanzu akwai waliyin da ya wuce wannan? Shekara 30 yana kwance ba yana ciwo da wahala. Saboda tsabar tawakkalin Imran bin Husaini, Allah yake turo mai mala'iku su miƙo masa daman su, yana musafa da su. Haka Hafiz Ibn Hajar ya faɗi wannan kisan a cikin Al-Isaba. Da haka ya koyan uwana, mu tuna da Allah, mu tuna da shi, mu rinka karanta tarihin magabata na ƙwarai, mutanen ƙwarai. Umar ibn Khattab wata rana ya kira wani mutum daga cikin magabata, Wannan mutum sunansa Sa'id ibn Amir. Yan uwa ku riƙe shi, ɗaya ne daga cikin sahabbai. Idan kana tambayan talaka a cikin sahabbai ka samu Sa'id ibn Amir, to ka shafa fatiha kai kwana. Sa'id ibn Amir tarihinsa abun kuka ne, kuma ga jihadi Sa'id ibn Amir, ga bautar Allah Sa'id ibn Amir bai da komai, ko taro bai da shi, ko kobo, haka yake rayuwa. Sa'id ibn Amir a duniya malam kwanansa ɗaya, kwano shi ɗaya yake yawo da shi. Wannan kwanan in ya samu abinci da shi yake ci, kuma wannan kwanan da shi yake wanke kayansa. Baka gane ba ko? Bai da wani abu a duniya banda wannan kwanan da ya mallaka. Da haka in ya samu abinci a ciki ake zuba mai ya ci, in ya gama zai wanke rigarsa guda, to da wannan kwanan yake wankewa. Yana da buta ko mazubi guda ɗaya, wannan butar da ita yake wanka in wanka ya kama shi, wannan butar da ita yake yawo yana yin alwala duk inda yake. Yana da sanda guda ɗaya, yana da mayafi da yake lulluɓa da shi guda ɗaya. Abinda Sa'idu ibn Amir ya mallaka a duniya kenan. Dan girman Allah ka kwatanta kai yau, kai yau, kai yau da kake nan Zaria da rayuwar wannan sahabin. Malam saboda tsaba tsoron Allah sa Umar ya gan shi. Umar yana so zai nada gwamna a Hims. Yayi tunani, yayi tunani, wa zai nada mai tsoron Allah? Kawai sai Allah ya tuno masa da wannan bawan Allah Sa'id bin Amir, sahabi ne. Yace je ka nada shi. Ya kira Sa'id bin Amir, ya ce ya Sa'id bin Amir, ni na gama tunani na dangane da garin Hims, wa zan nada ya kula min da ita? Wa zan sa ya zama amiri, sarki, gwamna? Ba wanda na samu in ba kai ba. Da haka ina shaida maka, haɗa kayanka ka tafi Hims, kai ne gwamnan Hims, kai ne amirin Hims. Sa'id bin Amir ya fashe da kuka, ce ya amiral mu'minina, ina roƙonka dan Allah kai min afuwa, dan Allah kada ka bani wannan mulkin. Malam ka ji bayan Allah, mutumin da yake cikin irin wannan bakin talauci an bashi mulki baya so. Mutumin da yake cikin yana neman abin da zai ci ya rasa, an bashi ya rasa, ai an bashi ya samu amma ya ƙi. Kawai sai Umar ya fashe masa da kuka. Duba Umar, duba matsayin Umar, kawai sai ya fashe da Sa'id bin Amir da kuka, kuka sharkaf. Yace yanzu ni ku naɗa ni na zama muku halifa? Ni kuka naɗa kuka ce kun yarda da ni na zama muku halifa? Sai ku zo ku bar min halifancin a wuyana, kuma ku bar ni in ta wahala, ba wanda zai taimaka min. In na naɗa wannan ya ce ba zai yi ba, in na naɗa wannan ba zai ce ba zai yi ba. Duba bambancin sahabbai da mutanen yau. Ku yanzu mutanen ku kashe mutane suke don su samu mulkin, kashe kuɗi suke don su samu mulkin, su kuma na da an ba su gudu suke. Wallahi malam akwai wanda aka naɗa shi a matsayin alƙali a gari, billahi azim kwana yana fitsarin jini. Akwai wanda aka naɗa shi ya zama alƙali, kafin gari ya waye da aka gaya mai sarki ya naɗa ka alƙali, ya tattara kayansa. Yau damun me yake da shi, da shi da matar da kayansa akan jaki suka fita suka gudu suka bar gari. Ni ko yau da kai ko da bala'i sai mun yi, ana nema ko yaya. Ya ɗauki wannan mulki ya bashi, da ya zo zai tafi sai ya bashi ainihin wato dirhami 3, salasatu alaf, dirhami 3,000 ya bashi. Bari ku ji abin mamaki, ko dinari ko dirhami. Ya ɗauki sandansa ya tattara ɗan abin da yake da shi, ya samu matarsa ya ce to Allah ya ɗora mana nauyi, Umar ya aike ni zan zama wakilinsa a Hims. Wannan dukiyar da ya bani a matsayin fa yayi guzuri ya saya wa iyalinsa abinci, dirhami 3,000 ko dinari 3,000. Sai ya ce wa matarsa, me ra'ayinki mu bawa wani mai juya kuɗi da zai bamu dirhami 10,000 ko 10,000? Ta ce yanzu za a samu wanda in ya juya maka 3,000 nan zai baka 10,000? Aka samu kasuwanci. Ya ce ƙwarai kuwa samu kai. Sai ta ce to ni ma ga ɗan abin da nake da shi, haɗa ka bayar. Wallahi malam yana haɗawa sai ya fita ƙofar gida ya samu fakiri ya ce kai Allah ya baka. Sai zo wajen matar sai ya ce mata, ke mun ba wa Allah kuma Allah ya alƙawari zai ninninka mana. Haka ya tafi bai da kokobo, haka ya tafi a matsayin suna amiri. To malam kaji inda ake neman sa'ada. Allahumma izal islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.